Kullum ina faɗa, duk wanda ya isa a roƙe shi ba zai mutu ba. Duk wanda ya isa kai mai buƙata ba zai mutu. In yanzu ka saba kai mai buƙata sai mutu jiya, to yau kuma za ka yi buƙatar taka. Amma shi Allah Tabaraka wa Ta'ala da ake roƙansa buƙata shi kadai, ba mutuwa ba ko gingidi ba yi. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ba za ka zo kai buƙata ce ai abin da yasa ban an sama ba ina gingidi ne. A Allah ba yi. Allah bai yin bacci. Shi sai ce wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut. Ka dogara da rayayye wanda baya mutuwa, shine Allah. Amma kana kallo wani ya roƙi Tijani, wani roƙi Nyasi, wani roƙi kaza, wani roƙi kaza, wani roƙi kaza. Kuma an kace wannan ba daidai ba ne, zo su ce su faɗa suke da kai. An daga wannan sai saboda irin wannan kiyayyar yana cewa ba za mu zaɓi ɗan izala ba, da mu zaɓi ɗan izala wanda mu zaɓi Kirista, da mu zaɓi ɗan izala wanda mu samu abin da yake gaya ba da kai wanda Kirista, da kai wanda arni, abin da yake gaya ma ke. Kuma ba wai ya gina wannan hukuncin ba ne akan dalili. Ya san cewa Ahlus sunna ko ɗan izala ba su da aqida ƙwaya ɗaya ta fita daga addini, amma su addinin su gaba ɗaya fita daga musulunci. Kuma saboda baka yarda da wannan ba, kuma saboda wannan zai zo ya rigima da kai. Har da faɗa wannan su ‘yan takara guda biyu ba za mu zaɓe su ba. Me yasa? Saboda ‘yan izala ne. Kai ka ɗauka shi ne qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khayr innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ne yake ba da mulki. A cikin mulkin da ya bayar ya ba Fir'auna. Saboda kan mulki ba wani abu ne, ba shi ke nuna kafin mutane ba. Abin da yake nuna kafin mutane shine alaƙar ka da biyayya ka ga Allah. Mulki ai jarrabawa ne. Abin da Allah ya ba wa Fir'auna ma, Fir'auna ya yi mulki. Har wasu malamai na cewa da faɗin Fir'auna ana rabbukumul a'la da kuma faɗin sama alimtu lakum min ilahi ghairi, wannan sai da Fir'auna ya shekara sama da 40 amma ko ciwon kai bai ba, daga gane mulki ba komai ba ne. Amma da ƙarshe ina ne makomar Fir'auna? Wutar jahannama. Allah ya kansa ya tabbatar da Fir'auna ba zai shiga aljanna ba, domin Allah ya ce innahu kana aliyan min al-musrifina, kuma ya ce inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudabbihu abna'akum wa yastahyi nisa'akum innahu kana min al-mufsidin. Fir'auna da ya ce Fir'auna yayi girman kai, yayi dagawa a bayan ƙasa, sai kuma Allah ya ce tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasad. Kaga da Fir'auna ya samu mulki kenan ba zai shiga aljanna. Ta haka idan Allah ya hana ka mulki a wannan al'ummar, wallahi Allah ya taimake ka. Domin wannan al'umma ce shugabannin ta mafiya yawa azzalumai ne, barayi ne, macuta ne, kuma zai wahala ka je ka shiga cikin su baka zama irin su ba. Sai dai jarrabawa ce, kuma Allah ne ke ba da mulki. In kana son mutum Allah zai bashi, in ma baka son sa Allah zai bashi, sai dai Allah bai nufa ya bashi. Da haka wani fito ce shi ba zai zaɓuwa da bashi kaza kaza, wannan ra'ayin ka ne. Mu ra'ayin mu shine in ga Ahlus sunna ya fito mai tsoron Allah, to za mu zaɓe shi akan kujera sama da kowa. Amma an tsaya ga ɗan ɗariƙa ga Kirista, to mu kuma za mu zaɓi ɗan ɗariƙa, domin ɗan ɗariƙa musulmi ne, ba za mu zaɓi arna ba. Ba za mu zaɓi arna ba. Mu wani shi ne ka'idar ko ba za mu sauka da kan wannan ba. Shi sa Ahlus sunna ba su taɓa sauka akan wannan ba. Amma su suna gina komai ne ba akan ka'idar addini ba, suna gina komai ne akan gaba da kiyayya. Kuma in ban da lalacewar ku, mu fa tun 1978 kuke gaba da adawa da 1978. Da can akwai Ahlus sunna ɗaiɗaiku, aka zo aka fi ƙungiyar Izala a 1978 suka fito suna faɗa da ita. Da gaba ɗaya in ana so a yi sallah sai dai a je Brigade, ana ake sallah, sai dai a je masallacin Aminu Din, sai dai a je BUK. Amma dan Allah kalle da muka yi kaka gida akan ba wata kusurwa da za ka je ba za ka ga masallatan mu ne na Juma'a, masallatan ne na kamsa salawat. Kuma abin da zai burge ka shine su duka masallatan su tsofaffi ne, suna karanta huɗu ba aina Fir'auna wa ana Hamana. Amma mu kuma namu matasa ne, muna hawa za mu ce innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wanda wannan yana ma za a daɗe ana yi. Idan wani malami ya shekara a cikin su ya shekara 90 yanzu yana huɗu ba, kaga wannan yana nuna kamar ni zan ƙara shekara nawa kenan, 50 ko 60. Allah ta'ala shirin. Allah ya ce wa dalla anhum ma kanu yaftaru. Sai Allah ta'ala ya ce
قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون. كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون.
Nan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard. Qul, ga ya musu ya ma'aikin Allah, man yarzuqukum minas sama'i wal ard, waye yake azurta ku daga sama, waye yake azurta ku daga ƙasa? Amman yamliku as-sam'a wal absar, ko kuma wane ne yake mallakar jin ku, yake mallakar kuma ganin ku? Wa man yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy, kuma wane ne yake fitar da rayayye daga cikin matacce, ya fitar da matacce daga cikin rayayye? Wa man yudabbiru al-amr, wane ne yake juya al'amura, waye yake gudanar da al'amura? Fa sayaquluna Allah, za su ce ma Allah ne yake wannan, su kafaran da kansu. Fa qul, ta gaya musu, afala tattaqun, shin ba za ku ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala ku kadaita shi ba shi kadai? Fadhalikumullahu rabbukumul haq, wanda yake yin waɗancan abubuwa da muka ambata shine ubangijinku Allah, shine Allah rabbukumul haq, ubangijinku na gaskiya. Duk wani wanda kuke bautata ba na gaskiya ba, ubangijinku na gaskiya shine Allah. Famadha ba'da al-haqqi illa ad-dalal, ai ba wani abu bayan gaskiya sai bata. Fa anna tusrafu, ta yaya ake karkatar da ku? Kadhalika haqqan kalimatu rabbika ala alladhina fasaqu, kamar yadda waɗancan aka kafa musu hujjoji suka ƙi yarda su bautata wa Allah shi kadai, to kamar haka ne haqqan kalimatu rabbika ala alladhina fasaqu, ma'ana kalmar ubangijinka ta tabbata akan waɗanda suka kafirce wa Allah, suka fasikance wa Allah, annahum la yu'minuna, cewa ba za su yi imani. To a nan Allah yana da wata ka'ida. Ka'idar shine Allah yakan gaya ma rububiyarsa dan ya ja hankalinka zuwa ga uluhiyarsa. Ma'ana Allah zai gaya ma aikin da yayi dan ya hana ka bautata wani, ka bautata masa shi kare. Misali Allah ya ce alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum, sai ya ce fala taj'alu lillahi andada. Shine wanda ya shimfiɗa mun ƙasa ba wani tsandori, kalle da kowa ya zauna comfortably a nan gurin, ba wanda yake jin wani abu na tsokanar ta kasarsa. Was sama'a bina'an, Allah ya gina mana sama ba tare da ya sa dirka ba. Kai ko in za ka yi sama duk kankanta sai ka sa dirka. Kalli dan masallacin nan, dirka nawa ce banda ta cikin katanga? Ina jin iya cikin masallaci za ka ga sha, amma Allah ba dirka ko ɗaya gina saman duniya, daga saman ya gina saman duniya. Daga sama kuma wa anzala minas sama'i ma'a, daga sama ake zubo da ruwa, amma sama ba ta lalacewa. Kai ko yanzu gidan kana ganin ruwa ba da shigowa ta sama, ka san an samu matsala. Wannan abincin fa wannan ruwan fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum, da shine Allah yake fita muku da abinci da tsirrai da kayan marmari dan ya zama arziki, abinci a gare. Kaga bayan Allah ya faɗi wannan aikin sai ya ce fala taj'alu lillahi andada, kada ku sanya wa Allah kishiya, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani.